Tsakani da Allah, 'yan comment section sun yi min halacci. Duk yanda nake da ku ci kumurɗa iya wuya, comment ɗina a buɗe, kun min adalci. Tsakani da Allah, kun san ana yin rigima a cikin garin nan, shine ba za ku zo ko a comment section ku zo ku sanar da ni ba. Sai dai wanda suke close to me su ne za su ce da ni kaza, ana rigima, ana rigima, ana kaza. Wannan irin cin amana ne ku tsiro da shi. To billahi lazi, in muka yi muku tawaye sai TikTok din ya daina muku daɗi, yan comment section. Tunda ai ba za ku ga komai ba banda iskanci. Shekaran mu nawa ana cikin murɗa ne da gura uba, za ku ga ana bala'i, ba za ku gaya mini ba. Sai dai wasu daga can waje su je su ce da ni ana bala'i. To billahi lazi, yanzu sai ku yi faka faka ku tabbatar min da gaskiyar al'amari. Ku yi faka faka ku sanar min da abin da yake faruwa, shin gaske ne ko ƙarya? Kun san ni da yake yawanci American film, Bollywood and others. Ni duk abin da nake tsaya kenan in kalla yanzu shi yake bata min lokacin rayuwa. Oh, ni ya ga tsuke ni Murja. To in wannan bala'in da gaske ne, Ubangiji Allah ka yayyafa wutar ruwan sanyi. Tashin hankali ga mai kare ka ni, amma dai a fara tabbatar min da gaske ne kafin na zo na fara zuba a kai.
Murja Ibrahim Kunya, wadda aka fi sani da Murja Yaga mai TikTok, ta fito tana nuna rashin jin daɗinta zuwa ga masoyanta, musamman waɗanda suke rayuwa a cikin comment section. Hakan ya biyo baya ne lokacin da matar G-Fresh Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup suke rigima duk akan manhajar nan ta TikTok. Wanda shi G-Fresh ya saki tsohuwar matarsa, wadda hakan ya sa ya dawo da Sadiya Haruna. Shi kuma Hassan Makeup cikin tausayi ya gallabi tsohuwar matar tasa da niyyar zai aure ta, wanda yana sa ran nan da wasu 'yan lokuta kaɗan in Allah ya ba shi dama zai aure ta. Sai dai yana tunanin cewa G-Fresh ya gallaza mata, wanda hakan ya sa ya fito social media yana yin soki burutsu, yana harba G-Fresh magana da kuma ita kanta matar tashi. Hakan ya sa matar tashi ta kasa riƙewa, sai da ta fito social media ita ma tana sukarsa daidai da yadda yake sukarta. Abu kamar da wasa kamar da wasa har abu ya fara nisa. Aka zo kwana ɗaya ana yi, kwana biyu, har aka zo kusan kwana 5. Sai dai kuma abun ɗaura kan da ba da mamaki, ita Murja Yagamen ta ce ba ta san da wannan rigimar ba, kuma sannan ko 'yan munafuncin comment section ba wanda ya taɓa kai mata munafuncin ana rigima. To, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, ku danna subscribe idan har yau kuka fara zuwa, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.